بسم الله الرحمن الرحيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ɗan uwa mai gabatarwa ya gabatar, mun haɗu don faɗakarwa da tattaunawa akan gudunmawar matasa da kuma ƙalubale da matsalolin da su matasan suke fuskanta a rayuwa. To da farko, ba tare da ɓata lokaci ba, ko shakka babu dukkanin mai hankali da tunani ya san matasa su ne ƙashin bayan tafiya a cikin kowace al'umma. Ya san cewa lokaci na tasawa da samartaka kuma shi ne mafi tsadan lokuta a rayuwar kowa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna haka a wajaje da dama cikin Ƙur'ani, inda yake yaba wa waɗansu daga cikin matasa don ya nuna mahimmancinsu da kuma mahimmancin yanayin matashi a cikin rayuwa. Kaɗan daga cikin ire-iren waɗannan wajaje, ƙissar Ashabul Kahfi a cikin Suratul Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala yana yabawa zaratan Ashabul Kahfi, waɗanda malaman tarihi da tafsiri suka ce waɗansu mutane ne da aka yi su ko dai bayan shuɗewar Annabi Musa kafin bayyanar Annabi Isa alaihi salam, ko bayan shuɗewar Annabi Isa kafin bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan yake nuna akwai saɓani ta fuskar tarihi na lokacin da aka yi Ashabul Kahfi. Haka da yawa daga cikin malaman tarihi da tafsiri sun yi saɓani akan adadinsu, su nawa ne, sun yi saɓani akan sunayensu, sun yi saɓani akan garinsu da yarensu. Ubangiji subhanahu wata'ala kwadi ya san waɗannan abubuwa, ya san adadinsu, ya san yarensu, ya san sunayensu, ya san tsantsar lokacin da aka yi su. To amma da Allah subhanahu wata'ala ya tashi yin bayanin su a Qur'ani, sai bai mai da hankali wajen bayanin waɗannan abubuwan da na faɗa ba akan yarensu ko ƙabilarsu ko lokacin da aka yi su ko kuma yankin da suka bayyana a duniya, shin su ‘'yan Afirka ne ko Turawa ne ko kuma ‘'yan yankin Asia ne. Sai Ubangiji ya mana ishara zuwa ga waɗansu abubuwan da suka fi waɗannan mahimmancin mu sani game da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Am hasibta anna ashabal kahfi wa kanu min ayatina ajaba? Tsammanin ka su Ashabul Kahfi da Raqim wani abun mamaki ne cikin ƙudurarmu? Wani zai ce, to me ya kawo maganar mamaki? Kwarai akwai abun mamaki, domin sun yi bacci shekara 309 suna kwance, bacci kawai suke yi. Kamar yadda Allah ya ce, wa labisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Sun kwanta a cikin kogonsu shekara 309, wanda a dukkan binciken likitoci ya tabbatar da cewa baya yi wa ɗan adam ya baccin shekara 100 ma, kai shekara 1 ma. Ƙololuwar abin da ɗan adam yake iya yi na bacci bai tashi ba, ba tare da ya ci ba, ba tare da ya sha ba, ya kai sati ɗaya. To amma su ku Allah ya kwantar da su, ya sa musu bacci shekara 309, babu ci babu sha, kuma ba mutuwa suka yi ba, kuma bayan wannan baccin suka tashi. To kaga wannan abu ne mai ban mamaki. To amma Allah yake jan hankalinmu, ya ce kar mu ɗauki wannan a matsayin wata matsala a cikin ƙudura da iradar Ubangiji, wannan ba komai ba ne ba. To sai Allah ya yi mana tsokaci game da saɓanin da aka yi game da su, ya ce sayaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum Wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajaman bil ghaib. Sai Ubangiji ya ce wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qur rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim illa mira'an zahira wala tastabti fihim minhum ahada. Allah ya ce sai yaquluna, zaka ji waɗansu daga cikin malaman tarihi suna cewa salasatun, su Ashabul Kahfi mutum uku ne, rabi'uhum kalbuhum, na biyar ɗinsu shine karansu. Wa yaquluna, zaka ji waɗansu kuma suna cewa sab'atun khamsatun, su biyar ne, sadisuhum kalbuhum, na shidan su shine karansu. Sai Allah ya ce rajaman bil gaibi, wannan duk shaci faɗi ne, da wanda suka ce uku ne na huɗu kare, da wanda suka ce biyar ne na shida kare, wannan duk maganar banza ce, domin Allah ya soke ta ce rajaman bil ghaib. Amma a ƙarshe sai ce wa yaquluna, wasu kuma suna cewa sab'atun, bakwai ne, wa saminuhum kalbuhum, na takwas ɗinsu shine karansu. Anan Allah bai ce rajaman bil ghaib ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim ya ce to lallai adadin su bakwai ɗin ne, na takwas ɗin shine karansu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fala tumari fihim illa mira'an zahira qur rabbi a'lamu bi iddatihim, Ubangiji shi yafi kowa sanin adadin su. Fala tumari fihim illa mira'an zahira, kada ka tattauna da mutane game da su sai tattaunawar da take ƙarfafa da abar ƙarfafa da hujja da dalilai. Allah ya ce, annabi ya ce, amma duk waɗansu maganganu na malaman tarihi ba su da yaƙini da tabbas game da wannan, in dai ba madogara suke da ita ta faɗin Allah ko faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma sai Allah ya ce wala tastabti fihim minhum ahada, kada ka tambayi kowa game da su, domin Allah madaukakin sarki ya riga ya isar maka, ya gamsar da kai game da sha'aninsu. To malamai suka ce me yasa waɗancan gaɓoɓin magana da muka faɗa Allah bai yi tsokaci game da su ba? Saboda ba su ne suka fi ɗaukar hankali da kuma izina da isar da saƙo da darasi ba game da su. Gaɓar da tafi kowace mahimmanci a cikin tarihin Ashabul Kahfi shine sifar da suke da ita a lokacin da suka yi wannan gwagwarmaya, shine sifa ta samartaka. Shi yasa za mu ga Allah ya ta maimaita kalmar samari samari. Ubangiji madaukakin sarki ce iz Awal fitiyatu ila kahfi, yayin da waɗannan matasa suka tattaru a wani kogo, faqalu, suka ce da junansu rabbuna rabbus samawati wal ard, Ubangijinmu shine makagin sammai da ƙasa, lan nad'uwa min dunihi ilahan, ba za mu bauta wa wani ba koma bayan shi a matsayin Ubangiji, laqad qulna idan shatata, in muka yi hakan to mun yi abin da ba daidai ba. To sannan Ubangiji subhanahu wataala ya sake maimaita wannan kalma ta su samari ne, su matasa ne, sai ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Su matasa ne da suka yi imani da ubangijin su, sai muka kare su da shari'a. To kun ga kalmar fitiya, innahum fitiya, iz Awal fitiya, malamai suka ce wannan shine abin da ake kira da baitul qasid, ma'ana saƙo mafi mahimmanci a cikin kissar Ashabul Kahfi, samari ne. Duk wanda ya kasance saurayi, aikan ya zama saurayi ya zama wani abu, shine yayi ƙuruciya, yayi yarinta. Me yasa Allah bai faɗi ƙuruciyarsu da yarintarsu ba? Saboda a cikin matakai na rayuwa samartaka ta fi kowane lokaci mahimmanci, kuma ta fi kowane lokaci haɗari da fuskantar ƙalubale. Kuma daga cikin Ashabul Kahfin nan ai akwai waɗanda sun rayu tsawon rai har sun zama dattawa. Me yasa Allah bai faɗe su da sifar dattako ba, sai ya faɗe su da sifar samartaka? Malamai suka sake maimaita irin wancan abin da na faɗa a baya. To a cikin Suratul Kahfi, saboda muhimmancin samartaka, Ubangiji ba kissar samari na Ashabul Kahfi kaɗai ya faɗa ba, ya sake maimaita kissar waɗansu samarin ko wani saurayin daga cikin samari waɗanda suka zamo abun kwaikwayo kuma suka ba da kyakkyawan darasi ga 'yan baya, shine fata Musa, wani saurayi da yake riƙewa Annabi Musa jaka wajen tafiyar neman ilimi. Shi ma dai a cikin Suratul Kahfi Allah ya tsokaci game da shi, wanda shine Annabi Yunus Yusha ibn Nun kafin ya zama annabi. Ƙwazonsa da himmarsa da amfani da ya yi da ƙuruciyarsa wajen yin abin da ya kamata, shi yasa Allah subhanahu wata'ala a ƙarshe ya yi upgrading ɗinsa, ya mai da shi ma annabi cikin annabawan Banu Isra'il bayan Annabi Musa ya bar duniya. To shine Allah ya ce wa iz qala Musa li fatahu la abrahu Hatta abluga majma'al bahrain aw amdi huquba. Falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kaga kalmar fata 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 ana nufin saurayi mai jini a jika, matashi dan bana bakwai, sannan kuma mai yin abin da ya kamata da lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya raya shi ya kai shi na wannan ƙuruciya tasa. Bayan waɗannan wajaje a cikin Ƙur'ani, Allah maɗaukin sarki ya sake mana ishara zuwa ga waɗansu matasan, ga waɗansu samarin, su ma ababen ayaba. Na daga cikin irin waɗannan wajaje kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin Suratul Anbiya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha aakifun qalu wajadna aba'ana laha 'abidin qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin qalu aji'tana bil haqqi am anta min al-la'ibin قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Ubangiji subhanahu wataala ya ce mun bawa Annabi Ibrahim shiriyarsa tintintini, wa kunna bihi alimina, kuma muna sane da shi, muna sa masa ido, muna kula da yadda yake gudanar da rayuwarsa. Idh qala li abihi, a lokacin da ya ce da babansa, wa qaumihi, da mutanansa, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, menene kuma waɗannan butun butumaye da kuke bautawa, gumaka, sakandamai, duwatsu, itatuwa da kuka sassaka da hannunku? Qalu wajadna aba'ana laha abidi, suka ce mu ma haka muka tashi muka tadda iyayenmu da kakanninmu su ne musu bauta. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce da su laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin, in ku haka ne kuna bautawa wani ba Allah ba, to da ku da iyayen naku duka akan bata kuke. Qalu, suka ce da Annabi Ibrahim ajitana bil haqq, yanzu abin da ka zo mana da shi gaskiya ne, am anta minal la'ibina, ko zolayen mu kake? Qala, sai ya ce da su bal, tabbas abin da na zo muku da shi gaskiya ne. Rabbukum, Ubangijinku da ya cancanta ku yi bauta, rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sama da ƙasa, wa ma bainahuma, da kuma duk abin da ke tsakanin su, in kuntum muqinina, inda gaske ku masu sakankancewa ne. To da haka daga wannan lokaci sai aka samu sabanin fahimta tsakanin Annabi Ibrahim da masu bautar gumaka. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce watallahi, na rantse da Allah, la'akidanna asnamakum, sai na yi wa waɗannan gumakan naku bita da ƙulli, ba'da an tuwallu mudbirina, a lokacin da kuka tafi kuka ba su waje. Sai Allah ya ce faja'alhum juzazan, Annabi Ibrahim ya zo ya gididdiba su, ya sassara su, ya daddatsa su, illa kabiran lahum, sai ya bar babban cikin su, ya ɗauko gatari ya rataya masa, la'allahum ilaihi yarji'una, dan in sun dawo ya san za su komo wajensa su tambaye shi me ya faru, me ya faru, to shi kuma sai ya samu amsar da zai ba su a nan. Kalu, da suka dawo sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, duk wanda yayi wa iyayen gijinmu wannan aika aika, innahu lamina zalimin, ya cika cikakken azzalimai. Kalu, sai wasu daga cikin su suka ce sami'na fatan, aiko mun ji wani saurayi. Wannan shine babban saƙon da Allah yake so ya isar mana a nan. Annabi Ibrahim duk gwagwarmayar da ya a rayuwa yayi ta ne yana ne saurayi, yayi amfani da samartakarsa, ya ci moriyar rayuwarsa. Kalu, sai suka ce fa'atu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhaduna, to ku zo da wannan saurayin a gaban idanun mutane don su zama shaida. To a bisa ga wannan gaba ta cewa sami'na fatan, kamar yadda na faɗa a baya, ai Annabi Ibrahim ya girma har ya zama dattijo, amma Qur'ani da zai ambaci gwagwarmayar Ibrahim bai faɗi sifarsa ta dattako ba a nan. Gwagwarmaya ta da'awa, gwagwarmaya ta isar da saƙo, gwagwarmaya ta kawo al'umma ci gaba, sai ya faɗi saurayi. Inda kawai aka kira Annabi Ibrahim da sunan dattijo a lokacin da matarsa take koken zai yiwu a ce ta haihu, alhalin ita ta manyanta shi ma ya manyanta. Qalat ya wailata a'lidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha.
Kaga nan ba magana bace ta gwagwarmaya, magana ce ta tawaru'u da istikana, ƙasƙantar da kai gaban Ubangiji don neman biyan buƙata.
بسم الله الرحمن الرحيم.